Alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan gidan TV mai albarka, ma'ana M Kano TV, ce muku Musbahu Kano, wanda dai muka saba muke kawo muku wasanni da hirarraki na 'yan dambe a kodayaushe, da yaran 'yan dambe da kuma manyan 'yan dambe. A kwanaki idan ba ku manta ba, kun sami kun gan mu da yaron nan Autan Sama'ila, wanda ya kawo mana ziyara cikin wannan gidan TV, kuma muka tattauna da shi a wannan gida. To wannan zuwansa shine karo na biyu a wanda za mu ce Autan Sama'ila, barkanka da zuwa.
Assalamu alaikum, da fatan na shigo wannan gidan TV mai albarka. Na masoya na duk duniya gaba ɗaya fatan alkhairi da mun shigo da za mu ɗan ba da wasu tambayoyi, za mu ɗan yi kuma hirarraki na manyan kudawanmu.
Wanda ɓangaren 'yan wasannin ku da kuma iyayen gidajen ku ko?
Eh, ɓangaren 'yan wasanmu da iyaye.
To amma sai muka ga kamar mutane dai kwana biyu za su ga cewa kamar yadda kake ƙoƙari a baya yanzu ba ka yi, kuma ba mu sani ba ko ganin jamawa ne da suka sara a gidan suke ɗan razana ka, ba a sani ba. Bayan haka kuma duk dai da a hiranmu da kai a baya mutane sun ji kai ɗan wani gari ne kuma daga inda aka haife ka da sauransu. To amma wasu za su iya tsinta hirar ka, ba mu ɗan takaitaccen tarihin ka kaɗan kafin mu ɗora abin da za mu ɗora.
To, ni dai assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni dai na farko ni ɗan jihar Katsina.
Ko ka manta inda aka haife ka ne?
Na, ai ba ka manta inda aka haife ko ba ka ba ne?
To. Eh, to shi ne. Eh.
To amma ni na farko ɗan jihar Katsina ne. A Katsina ina Ƙofar Sauri. To, ni tarihi na ba wani tarihi ba ne ba, mafi akasari tsohon labari ne dai wanda na tashi dai ina sha'awan dambe ne. Ko ba haka ba?
Kuma ka shiga.
Kuma na shiga harkan dambe, ina so in ga na zama wani, sabila da ina jin tarihin tsofaffin 'yan dambe waɗanda sun tsaya sun yi lokaci kuma sun yi yaƙi a kan dambe. Ni ma ina so in zama kamar su, in yi koyi da su ne. Shi yasa na shigo ni ma harkan dambe.
Yanzu ka shigo harkar dambe kuma mutane suna ganin ka iya adadin ƙananan shekaru naka da ƙoƙarin da kake yi akan wasan dambe. Wace riba ka ci a harkar wasan dambe zuwa yanzu wacce za ka faɗa ka masu kallo su ji daɗi da wannan riba da ka ci?
To na farko alhamdulillah, na gode wa Allah da wannan yanayi da na tsinci kaina a ciki. Na farko ribar da na samu a yanzu, ribar da nake taimakawa mahaifana, muke jin daɗi, suke man addu'a a kai. Ta ce wannan ta ce babbar riba da nake a cikinta. Nake jin daɗi kuma ina taimakawa 'yan uwa ta wani ɓangare da dama, wasu abubuwan ina ɗan tattaimakawa. To ni hakan ina jin daɗi a kan shi. Shi ne wannan ina jin daɗi a kan nasarar da na samu a
Shine wannan riba ba za ka manta da ita ba wacce ka samu ta wannan ɓangare.
Eh.
Autan Sama'ila, duba da cewa kamar yadda na faɗa baya shekarunka ba su kai za a ce na sauran wasu ba wanda za a kwatanta da su a harkar wasan dambe, kuma akwai iyayen gidanku musamman kudawa, wanda da yawa za ka ji ana cewa kudawa yanzu sai ɗaiɗaiku waɗanda za a zaƙulo waɗanda su ne suke ƙoƙari. Wasu ma da yawa 'yan kallo cewa suke kudawa ba 'yan dambe, wasu kuma da yawa suna ganin cewa a'a akwai jaruman, wasu kuma suna ganin cewa lalaci ne, ba kwa tsayawa ne ku buga dambe kamar inda sauran suke dafawa, suke buga dambe. Me yake kawo lalacin, ko kuma me yake kawo rashin sauran, ko kuma me yake kawo lalacin yin dambe?
To na farko dai wannan abu ne ya shafi kudawanmu, manyanmu gaba ɗayan manyan kudawa a Najeriya na faffaɗin duniya gaba ɗaya. To wannan abu ya zamana kamar ruwan dare ne, ko ba haka ba ne? Sabila da a yanzu akwai yara masu tasowa Masu zuciyar su tsaya su yi ɗin kamar yadda na faɗa a baya. Suna so su yi ɗin, amma menene, babu wa'anda za su tsaya su taimaka su tallafa iya bakin gwargwado su ga cewa sun samar da mu. To ana yawan zagin kudu akan wannan, to kuma yawan zagin da ake yi mata, to manyanmu ne ba su tsaya sun mai da abin hankalinsu akan wannan ba.
Su manyan ku 'yan damben kenan, manyan 'yan damben kenan.
Ba manyan 'yan dambe, manyan 'yan kallo, supporter. Da kuma su 'yan damben namu, yawan munafurce munafurcen su yayi yawa.
Su 'yan damben kenan.
Ina shawartar 'yan damben mu gaba ɗaya na faɗin duniya, masu zuciya, dan Allah dan annabi, su daina wannan munafurce munafurcen. Kuma ina so in faɗi wani magana ga manyan kudawan mu supporter. Dan Allah su daina yin zaɓe. Zaɓe yana kawo wani abu ga 'yan dambe, yana kashe zuciya.
Idan ka ce zaɓe, kamar yaya kenan misali?
To ma'ana zaɓe, suna zaɓa wa'anda suke so ba tare da sun tsaya sun yi dogon bincike ba a kansu. Su wa'annan wanda suke zaɓe, za su zaɓe su akan za su tsaya su yi, to amma menene, ba za su tsaya su duba zuciyarsu ba. A'a, zuciyarsu ta yi daidai da su zaɓe su koko ba ta yi daidai da su zaɓe su ba. Wasu kuma suna da zuciyar, ba wai ba su da ita ba, amma menene, yawan baƙin ciki da su ga wani ɗan uwansu ya zama wani abu. Su kawai sun fi so su ga an ce su ne. To su 'yan kallonmu manya ya kamata su tsaya su dawo su dogon nazari, su tsaya su yi taimako su tallafa masu zuciya.
Yanzu misali, Autan Sumaila, mutane za su ji ka kamar ka ce su tsaya su yi taimako. Banda taimakon da suke yi a baya, kake so su ƙara muku wani ko su ƙara muku ƙaimi kake so ka ce a ƙara muku allura?
A ƙara yi mana allura, sabila da a yanzu a wannan waizan iskar nan mai kaɗawa ne yanzu. Mu muna so mu yi dambe, muna so mu tsaya mu ga mun zama wasu, mu ga cewa mun samar da kudu ga dambe. Akwai manyan wa'anda in suna ganin abun suna kuka da idanunsu. Sabila da
Wato kamar wanda suke damban suka daina kenan.
Eh, wa'anda suka yi dambe suka daina suna kuka da idanunsu sabila da halin da kudu ta faɗa a yanzu. Hali ne babba wanda ya kamata a tsaya a duba.
A matsayinka na ɗan wasa kuma wanda yake matashi, idan aka ce ka ba da shawarar yadda za a yi yanzu kudu ta dawo har ta fi da ko ta kuma kamo ƙafar da, wace shawara za ka bayar?
To, ni dai shawarar da zan bayar, mu ɗin yara ne, amma kuma muna da wani tunani da in mun tsaya mun duba shi, shi babba bai hango shi ba. Sabila da a yanzu a wannan lokacin akwai zuciyar yin, amma menene, taimakon ba kowa ba. Wani zai ce zai yi ma, zai taimake ka, amma kuma a baki kenan zai taimake ka, ba wai a zuciyarsa ba.
Idan ka ce taimako ya kasu kashi-kashi, addu'a ko kuɗi ko wani taimako na gefe tukun.
Ai kuɗi in aka baka su, za a yi tunanin za ka je ka yi wani abu. A'a, mu a zo a tambaye mu, muna da inda za a ɗau tambaya a ba mu wanda za mu yi abin da ya kamata. To amma menene, ba wanda zai zo ya same ka ya zaunar da kai ya ce ina ne kake tunanin za ka je ka nemo tambaya, a ɗauke ka a kai ka gurin. In ma za a haɗa ka da wani ne, a haɗa ka da shi, ku je wannan guri ya ga me ke ciki. Ko dai misali ko ba za a samu tambaya ba, a je a gani ya lamarin gurin yake tafiya. In an ƙara ma ƙwarin gwiwa a kai, to kai kuma in ka ga an ƙara ma ƙwarin gwiwa a kai, ko ka je ko tambayar ba ta yi amfani a kanka ba, ta yi tasiri a kanka ba, amma ai an ƙara ma ƙarfi a zuciyanka, in dai kana so ka yi, to za ka ji ka ƙara ƙwarin gwiwa.
Idan aka yi maka wannan.
Eh, Sabila da an taimaka ma, an dafa ma.
To Autan Sama'ila, ka taɓa bibiya da aima? Misali za ga wani an ce ai ina da mai gida, bari an buga mai gida na waya an ce da Allah mai gida zan yi wasa, ina so zan je in buga wasa a guri kaza ko rana kaza an sa min wasa, mai gida ina so ka taimake ni da wani abu zan je in ba malami na, ko ka taimaka min ka sa a yi min addu'a kaza. Ko Autan Sama'ila ya taɓa tambayar wannan?
Ni dai ban taɓa tambayan wannan ba.
To.
Amma kuma ba wai sai na tambaya a yi min ba, kai da gani ka san ina buƙata.
A ba a sani ba ko ka je gurin malaman ka, kai ka riga ka karɓo naka Tunda baka tambaya ba.
A'a.
Eh, ka taɓa ganin mutum kawai bai zo ya tambaya abu ba sai zo na san shirin da kai?
A'a, to Ai ban duk da wannan baka san shirin da ne ba.
Ai ban san shirin da kai ba.
Eh, amma menene, ai kai za ka so ka ƙara mun ƙwarin gwiwa.
In ka zo zan ƙara ma ƙwarin gwiwa in ce Autan Sama'ila wani shiri kai, sai ka ce a yau na yi shiri, na yi ɗan mara guda uku, to ga guda biyu ƙara. Amma baka zo ka ce a yau na yi ɗan mara guda biyu ba, wani sai zata ma ɗan mara guda 50 ka ɗauro a shiryenka ka fito da ƙarfinka.
To ai Wannan ɗamara guda biyu. Eh, to in ka nemi ɗamara guda biyu, to kai ma su ma masoya sai su taimaka, sai su nemo ma guda uku ko huɗu ka ƙara.
Shine baka nema ba ba wanda zai kawo ma.
To amma kai da gani ka san kana buƙata. Ko
Ta yaya za a gane? To fassara mana ta ina za a gane in an ga mutum an san yana buƙata, ko kuma a ce mutu abin yadda mutane za su gane gwari-gwari. Yanzu in na ganka kawai ina ganin ka zan san yunwa kake ji ko a ƙoshe kake?
A'a, ai daga yanayi ne. Yanayin yadda mutum yake za a gane wani yana buƙata, Yana buƙata.
Yana jin yunwa ko a ƙoshe yake? A'a, ina ca yana jin yunwa ko a ƙoshe yake, daga yanayi ake ganewa.
Yanzu misali, yanzu in na ga wani yana tafiya da alamun yana jin yunwa kamar zai faɗi, na gani kuma ga masu abinci a gun, amma kuma na ga yana tafiya amma kuma ya ki tsayawa, ya tsaya a gun a bayi ya siya.
Sai ka ga yana lage-lage zai faɗi.
To ka sani aljihun nasa ne babu koko kaka. Eh, amma shi wannan
To ka kawo mana misali, baka ba mu kuma daidai da misalin ba.
kamata ya Shi wannan kamata ya a kira shi, a tambaye shi, a wane, kana so ka ci abinci ne koko
Ka ƙoshi?
Ka ƙoshi? A'a, in ka bayar da ansa kan wannan, in kana jin yunwa, eh, za ka faɗi, a'a wane ina jin yunwa ne fa, amma kuma aljihuna ba yayi lo. Eh, a to wane zo a zuba ma da Allah aka ci. Shi ma
Misali wasu za su ce kuna da iyayen gida.
Eh, Muna da iyayen gida sosai da sosai.
Haka ne? Kuma kuna yawan gaisa da su ko ba ku yawan gaisa da su?
To wasu iyayen gidan namu ma ba sa bari ma ku gaisa da su, sabila da in suka rinka gani suke kaman ka zo gun su maula.
To ko baka ɗauke su iyayen gidan ba ne shi yasa ba mamaki akwai laifin da kai musu.
A'a. Ba wannan ba ne ba. Ai shi laifi ya danganta, laifi kala kala ne.
Haka ne.
Ko ba haka ba ne? Wani za ka duba ka ga laifin da ya yi, bai ci a ce ya je gurin ba, wani kuma laifin da ya ci a ce ya je gurin. To amma menene, rashin fahimta shi yake kawo wannan magana. Eh, yanzu ka fahimce ni, in fahimce ka, Shine rayuwa.
Muna jin ka.
Yanzu ina buƙata gare ka. Eh, a'a wane zan in ba wata kunya ba ce, zan zo in same ka.
Yawwa, to kaga ka da kan magana dama.
Wane, ina buƙatan kaza da kaza, kaza da kaza, ina so a yi min kaza da kaza. To wannan in ka gaya, in ba a yi ma ba shine
Za ka zo ka ce ai ka ce ai ka tambaya ba ai ma ba ko?
Amma To amma kuma wannan akwai inda in ka tsaya, ana ganin ka, za a ce wane fa yana cikin matsala kaza, ya kamata mu kira shi mu tambaye shi, wancan me yake buƙata, me kake so a yi ma? A'a, abu kaza da kaza nake so a yi min.
To yanzu wace alaƙa ce da kai da iyayen gidanku mai ƙarfi?
To ni dai Iyayen gidanmu wa'anda masoya masu taimako. Akwai mai gida Bashir. Wannan gaskiya Allah ya saka masa da alkhairi. Allah kuma ya bashi abin da yake nema duniya da lahira. Ba kuma wai ba kudan mu ba ne ba fa. Ba are ne fa.
Ba are ne.
Amma kuma ya dora min soyayya tun ina ƙarami na yake so. Duk hasali ma duk garin da na je, in na kira shi na ce mai gida gashi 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 gashi. Ina buƙatan kaza, wallahi wallahi a take take yake tambaya ta yi min wannan abin.
Wannan kyautar da yake ma.
Ina jin daɗi.
Baka ji a ranka kana sa ran kamar maka koma arewa ba?
Eh to, nakan yi tunanin haka, amma kuma ba zan iya ba sabila da mu ɗin asalin Kudawa ne.
Ku yan gadonta ne.
Eh, ba miss. No miss.
Sai ba miss, sai dai maja ko?
Eh, sai dai a yi maja.
Eh, kuna maja da gona ma da dama an ce.
A wannan ai ba maja ba.
A to yaya ne?
Shi wannan su kasan Gurmaɗa.
Ta.
Eh, tun tala-tala, tun manya-manya ma, ba wai tun yanzu ba. An saba yin haka amma Eh, amma kuma lokacin su Jafaru sarki kenan, tuta uku, sarkin da ba kuma yinsa ba har yanzu.
An saba yin majas.
To shi wannan lokacin sa ba a wannan.
Ba a maja.
Ba a maja.
A lokacin baya-baya ne aka zo ake maja.
A lokacin baya-baya ne ake wannan maje. Sabila da wani a yana tsoron wani, wani yana tsoron wani, amma kuma lokacin sa ba
Yanzu Autan Sama'ila, tsakanin ɓangaren Jamus da ɓangaren Gurmaɗa, da wani ɓangare ka fi so kai dambe?
Ni kowane ɓangare ina so ne dan da shi.
Amma akwai ai ɓangaren da ina ji hannunsu bai da zafi sosai. Akwai kuma ɓangaren da hannunsu yake da zafi.
Ai kowane ɓangare hannunsa yana da zafi.
Kowanne hannunsu yana da zafi.
Amma menene? Kawai ni burina a ga yau ni na zama ba wanda wai nake jin tsoronsa. Wala yaro wala babba.
Autan Sama'ila, wani dambe ne ka taɓa yin mafi hatsari wanda ba za ka manta da shi ba, wanda ka sha wuya?
To, damben da na sha wuya. Ka san ɗan adam yana da mantuwa.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Wannan har ga Allah na manta.
Ka manta.
Eh.
Wani dambe ne wanda kai kisa, kisan ba zai taɓa bacewa a ranka ba, wanda kai wannan kisan ya sha muguwar wuya?
To, gaskiya akwai wani ana ce mai Guguwar Mai Bulala. Eh, shi ma ya ɗan yi ɗan lokacinsa 'yan ƙauyuka haka. Na je wani ƙauye na ɗan karya mai alƙadarinsa. Tun da na jira garin, tun daga wannan lokacin alƙadarinsa bai ƙara tashi ba. Hasali ma yanzu ban sani ba yana raye ko baya raye, Allah masani. To wannan ni dai na ji daɗin wannan abin da na yi Eh, Gurmaɗa ne, na tausaya masa na aƙalla kisan da na yi masa ya kai kisa 14.
Kisan da kai masa. Kuma ka tausaya masa?
Amma ni kisan da na yi masa na fi mugun jin daɗin sa wani dambe da aka samu na da damben 10,000 tun lokacin ma kuɗi da Na kuɗi aka samu na 10,000.
Na kuɗi.
Wannan kisan da na yi masa a lokacin har Maiduguri an je an kai sunana akan lalle lalle sai na faɗi, baki da baki wani ɗan kallo ya ce min wallahi sai na faɗi. Na ce akwai Allah fa. Akwai Allah fa, Allah shi gafurur rahimun ne, Allah shi ke ɗaukar zuciyar mutum. Ni a wannan damben ne ni gaskiya na ji daɗi sosai.
Shine damben da kai ɓanna, wannan ɓannar ka riƙe ta a ranka. To a baya fa masu kallo kasu ce kai wanda aka yi maka ka manta, amma kuma wanda kai ka riƙe shi. Ya aka yi haka?
To wannan ka san shi ɗan adam ajizi ne.
Yanzu dai kana so ka ce wa masu kallo kai ɓannar da aka yi maka tana da yawa sosai ne, saboda yawansu shi yasa ba za ma ka iya kawo su ba.
Ina ai ni wace ɓarna ce aka yi min?
Eh. Wai kisan da aka gigita ka.
Wadda na Wadda na ja shi. Amma kuma kaga shagon babba gaskiya yana da ƙudurinsa. Akwai wata kisa ne ya min wanda na ji zafi kuma na ji haushi.
Ko wanda Ya kisan ya kasance?
Wanda sai da na gama bugunsa, na gama bugunsa, na gama bugunsa gaba ɗaya.
Wai yana juyewa wai ya mangare ni. Na faɗi.
Ya kaji mangaren nan?
Amma fa wannan kisan na ji ta har yau har gobe ina so in rama wannan kisan.
Eh. Saboda ba kai aune ba ka ji hannun.
Ban yi tunani ba. Ban taɓa kawowa a raina zan faɗa damben ba. Na faɗi.
Autan Sama'ila, kana da supporter a ƙasashe, a jihohi da yawa zan ce a faɗin Najeriya da kuma ƙauyuka, don kwanan nan ma na ji ka a wani ƙauye, kwanar ina ne, wanda ka kai musu ziyara. Na ji ka a wani ƙauye, kana da leƙa ƙauyuka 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 haka. Wani fatan alkhairi za ka yi wa masoyanka gaba?
To, ni dai fatan alkhairin da zan yi wa masoya gaba ɗaya, to ina godiya ga masoyana na faɗin duk duniya gaba ɗaya. Kuma ni a yanzu ina so da Allah a tsaya a taimake mu, a kira mu, a tambaye mu me muke da buƙata. In dai har ana so kudu ta taso, akwai masu zuciyayi, akwai kuma mayaƙa wa'anda in aka ce kudu ana zaginta baƙin ciki suke ji a ransu, zuciyarsu tana tashi.
In ana cewa ba kowa ɗin nan ko kudu ba kowa.
Ana cewa kudu To ni har ga Allah, ga yanda nake jin, kaga dai ai ban iske Jafaru ba, ban zo lokacin Jafaru ba, amma ga yadda nake jin ana labarin Jafaru, nake jin kuma yadda ake yaban Jafaru wa arewa wa Gurmaɗa suna yaban Jafaru wa kudu.
Wa kudu.
Eh, to ni gaskiya hakan yana burge ni, ina jin daɗi. Sabila da ni ƙarya ne a ce wai yau gashi an tashi an zo wani lokaci da ya kamata a ce kudu ita ce a kan gaba a yanzu a ko'ina duniyan dambe ma gaba ɗaya, kudu akwai maza.
Ya kamata a ce ita ce a gaba ko?
Eh, ya kamata.
Sai kuma gashi an zo kamar an wuce ku za a ce yanzu ko?
Gashi an zo an wuce mu ana zagin mu, ko ba komai ya ja mana ba, yawan soyayya ta baki ba ta zuciya ba.
To kun fi so a dinga yi muku tafi ne ba a yi muku koya?
Ba tafi ba. A'a, ba wannan.
A jihu.
Kamar da yadda na faɗa a baya, kawai a tattara mu masu zuciya, wanda ba su da zuciya mu mun san su, mun san ko suwaye.
Eh, a tattara ku. Sai ku sayar da su.
Eh, za mu sai da su, za mu kore su ma gaba ɗaya.
Eh, wanda masu da zuciya.
Bar kuɗin, eh.
Eh, masu zuciya a tsaya su.
A bar mana masu zuciya.
Eh, a tsaya a buga.
Kuma don Allah ina fata ku dawo mu, don Allah don annabi ku daina wannan munafuce munafucen, ku dawo ku tsaya kan hanya ta gaskiya. Ku zo mu haɗa kai mu ƙara wa kanmu ƙwarin gwiwa, mu zo mu tsaya mu yaƙi akan gaskiya da amana, akan yadda manyanmu na baya suka yi yaƙi ake faɗansu, don mu samu ci gaba a yanzu.
Don ku samu ci gaba. Gaskiya. To Autan Sama'ila, mun ga lokaci yana hararan mu kamar yadda kuke kallo. Masu kalmar sauraron mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa mu da Autan Sama'ila kamar yadda kuka sani. Kuma in Allah ya so ya da wani lokaci insha Allah rabbi za ku ƙara jin mu da shi ko kuma wasu daga ɓangaren Kudawa kamar yadda kuke kallon mu. Kar ku manta da cewa muna ƙara gaya muku a yau ne Lahadi, wanda ina ji muna 10 ga watan 5 shekara ta 2026, wanda ake yin ajar Ramadan Garba Ramadan, wanda da yawa akwai masoyansa wanda suka ta turo masa da saƙonni. Saboda haka akwai atamfofi wanda muke da su ga sunan kala-kala daban-daban, wanda kuka gama da su tari guda ga su a cikin wannan gidan TV namu. To akwai shaddodi, akwai atamfofi da yawa. Duk waɗanda suke muradin a atamfa wadda za su wa Ramadan Garba Ramadan na ɓangaren lefen shi, to alhamdulillah a shirye muke. Kawai idan kai mana magana musu muna so a ba Ramadan atamfa ko ɗaya ko biyu ko uku, ga su nan kala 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 kala, muna da su da yawa. Saboda haka in Allah so ya yarda, wani atamfofi akan farashi ma muke ba da su ₦12,000 yauwa. Sannan akwai ta 25,000 wacce kake so, insha Allah rabi za mu ba ku. Hawa hawa ce, ga ta nan kashi kashi, kuma duk cotton ce, ba mu da wata leda ko roba, cotton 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 ne masu kyau. Mune muku fata alkhairi. Ni ne naku Musbahu Kano YouTube, kamar yadda kuke kallo a kodayaushe, da maganin sanyi da maganin basir.
Da shaddodi da takalma da maganin ulsa, duk inda kuke so in Allah za mu kawo muku insha Allah. Akwai rigunan 'yan dambe daban-daban, duk wanda kuke so muna da su. Akwai na autama idan kuna so, akwai na ɓangaren kudu, akwai na gurmada, akwai na Jamus, duka duk wanda kuke so ko kuwa samun je Umar waya ko Musbahu Kano, insha Allah rabbi za ku samu wanda.